Nan da kwana kaɗan wallahi zan ji abin ya koma kaza. I faɗi adadin kuɗin. Na ce ya za ka yanke wannan hukunci? Ka ce kuma ba ku kuke ƙara ba, a'a ba mu muke ƙara ba. Na ce to ai wannan bayanin naka ya nuna cewa kana da alaƙa ta ce a'a za dai ki gani. Wallahi sai na ajiye abin kaman wasa. Yanzu muna kuwa ba an sayi shinkafa a 86,000, ita za ta kai 90. A yanzu a zancen da nake an ce ta koma 93. To kun ga wannan farashi kenan ya zama a tsakanin 'yan kasuwa suke ƙara. To mai abin da nake so ku fahimta, billahi lazi la ilaha illa huwa, fushin Allah in ya zo wallahi ba zai ware da cewa kai da ka je ka gani kai shiru ko kuma da wanda ya aiwatar. Da haka duk wanda yake da alaƙa da jefa bayin Allah cikin bala'i da musiba da hana su cin abinci da kwana ba su ci ba, da mutuwar ƙananan yara, da mutuwar auren mata, da mai da wasu zaurawa, da mai da wasu sun guje wasu bar ƙasarsu, wallahi su saurari abin da Allah zai yi a kansu. Saboda wannan abu na ƙasa tamu ya zama shegantaka, ya zama rashin kunya, ya zama rashin tausayi, ya zama rashin imani. Kuma manya da suke cikin wannan ƙasa kuna sane da halin da ake ciki. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'im rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa masu sauraro na, a cikin wannan jawabi da zan yi, farko dai suna na Fatima Lawan Ali Ishaq Abubakar, wacce aka fi sani da ta Sallah Nabilusi Baƙo, mazauniyar garin Kano cikin birni. Dangane da abin da yake faruwa na hawan farashi na abinci, wanda abin da ya faru ne an ce laisal khabar kal mu'ayyana, a kaina na gani. Muna siyan kayan abinci yau ba kwana 4 ko 5, na kama wannan in gwada in ga haka ne. Sai wanda muke samu sai ya ce da wannan shinkafa da na siya za mu sa da hali mu ɗauki buhu 5. Sai na ce gaskiya ba za mu iya siyan buhu 5 ba. Za mu siyi dai iya abin da aka yi wannan. Ya ce to nan da kwana kaɗan wallahi zan ji abin ya koma kaza. I faɗi adadin kuɗin. Na ce ya za ka yanke wannan hukunci? Ka ce kuma ba ku kuke ƙara ba, a'a ba mu muke ƙara ba. Na ce to ai wannan bayanin naka ya nuna cewa kana da alaƙa ta ce a'a za dai ki gani. Wallahi sai na ajiye abin kaman wasa. Yanzu muna kuwa ba an sayi shinkafa a 86,000, ita za ta kai 90. A yanzu a zancen da nake an ce ta koma 93. To kun ga wannan farashi kenan ya zama a tsakanin 'yan kasuwa suke ƙara. To mai abin da nake so ku fahimta, billahi lazi la ilaha illa huwa, fushin Allah in ya zo wallahi ba zai ware da cewa kai da ka je ka gani kai shiru ko kuma da wanda ya aiwatar. Da haka duk wanda yake da alaƙa da jefa bayin Allah cikin bala'i da musiba da hana su cin abinci da kwana ba su ci ba, da mutuwar ƙananan yara, da mutuwar auren mata, da mai da wasu zaurawa, da mai da wasu sun guje wasu bar ƙasarsu, wallahi su saurari abin da Allah zai yi a kansu. Saboda wannan abu na ƙasa tamu ya zama shegantaka, ya zama rashin kunya, ya zama rashin tausayi, ya zama rashin imani. Kuma manya da suke cikin wannan ƙasa kuna sane da halin da ake ciki. Kuna sane da halin da bayan Allah sai kuna sane da yadda aka mai da farashi son zuciya ɗaya. Mutum ɗaya ya dinga juya ƙasa da soyayya zuciyarsa ko kuma wasu mutane tsiraru wanda abincin nan za a idan oda ce da san da aka yi yaushe oda aka yi yaushe aka ƙara ta. Idan kuma wanda aka yanke ne a cikin, domin duk shinkafa na wasu akasari da ake sa yankan cikin ƙasar mu ce. Wani irin rashin imani ne wannan? Jama'a ku duba da wannan abu da yake faruwa. Abin da isa kada sai musiba ta rufe ku nemi cewar kuna neman taimakon wata addu'a ta bayan Allah. Ba bawan Allah da ya san an cutar da bayan Allah zai taimaka wa azzalimi. Domin Ubangiji Sarki ya alƙawarin azzalimai ba za su rabauta ba. Da haka waɗannan abubuwa suke faruwa a ƙasa. Ina kira da duk wanda yake da hannu tun daga sama, shugabanci da tsakiya da ƙarshen ƙasa, wallahi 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 muna tsoron uƙuba biyu. Uƙubar Allah ko tunzirin bayin Allah wanda ba shi da alkhairi a cikin ƙasa. So da haka yana da kyau wanda duk iji wannan saƙo ya yi ƙoƙari sanar da wanda yake da hali a cikin, domin kuwa yanzu muka fara addu'ar wa dukkan wanda ya cuce mu ya shiri da baɗashi ya mutaƙin mu alaina gar. Ba za a fasa faɗin wannan ba, ba za a fasa karanta addu'o'in da za a nema gurin Allah ba, ba za a fasa neman raddi gurin Allah ba. Allah kuma mujibud da'awa. Yana faɗa wa Annabi alaihi salatu wassalam, Fa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an. Sadaqallahu azim. Da haka Allah ba zai bar mu ba, yana tare da mu. Da haka waɗannan abubuwa suke faruwa, in ba ku sani ba, mutanen da suke mutuwa rashin cin abinci a garin nan wallahi ba za su ƙirgu ba. Waɗanda suke kwana ba su ci ba, ba za su ƙirgu ba a cikin wannan gari, a cikin wannan ƙasa tamu. Wace irin ƙasa ce wannan mara tausayin mutanenta? Wani irin al'umma ne wannan? Kun yi kukan a zaɓe ku, al'umma sun nema sun zaɓe ku, kun zaɓi zuciyarku da son kanku. To ku sani cewa ranar alƙiyama Ubangiji baya yi da kowa. Ubangiji yana duba ne kan irin halayen da mutum zo da shi da irin abin da ya aiwatar. Ranar da Ubangiji yake cewa bismillahir rahmanir rahim, yawma yanfa'u mal wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Sadaqallahu azim. Wannan rana za ta zo, kuma daga duniya ma Allah yana fitar da dukkanin abin da zai iya kan bayansa. Don haka wannan saƙo ne miƙe. Waɗanda suka ji tsoron Allah kuka canja daga halin ku da kuke yi na farashi, Allah ya dube ku. Allah duk waɗanda suka su jefa mutane cikin Allah ka ga su nan, Allah, Allah kar ka raga musu. Allah dan isar matan auren da suke biyayya da mazajen su, Allah dan isar ƙananan yara suke karanta Alƙur'ani, Allah dan girma abin da ke tsakanin tsatsakin sama da ƙasa, Allah kar ka raga wa duk wanda bai raga wa bayan Allah ba. Allah duk wanda bai ji tausayin ba, Allah ga su nan, Allah kai musu hukunci ne cancance su. Allah mu ba mu da wani makoma illa zuwa gare ka. Allah ba mu wanda za mu roƙa sai kai. Allah, al'umma sun shiga halin da ya shige yadda kuke zato. Al'umma sun shiga halin ƙaƙanika. A yau ban san iya adadin mace na karɓa da kukanta a cikin gidan nan ba. A yanzu ban san adadin wanda sanadiyar wannan bala'i da ibtila'i da aka ce ba aka rasa auratayya. Ya ilahi Allah, ga bayinka nan, Allah ka san abin da ake ciki. Muna neman Allah taimakonka. Allah kai muke ne takwado, duk wanda za mu kira taimaka ba za su yi ba, ba kuma a saurare mu ba. Don haka muna neman Allah ka zama gatan mu. Allahumma inna nas'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta hannan mannan badi'us samawati wal ard ya zal jalali wal ikram ya hayy ya qayyum ya hayy ya qayyum hayy ya rabbul alamin. Allah dan girman sirrin da ke cikin wannan addu'a, Allah ka dubi bayinka, Allah ka kawo sauƙi, Allah ka kawo gyara, Allah ka kawo mana kwanciyar hankali cikin sauƙi da rufin asiri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.